Yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da karɓo sabbin basuka daga ƙasashen waje da cibiyoyin kuɗi na duniya, al'umma da dama na ci gaba da bayyana damuwa kan yadda bashin ƙasar ke ƙaruwa a daidai lokacin da talakawa ke fama da matsin rayuwa da kuma tsadar kayayyaki. A cikin shekarun baya-bayan nan, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta bayyana cewa karɓar bashin na daga cikin hanyoyin da ake amfani da su wajen cike giɓin kasafin kuɗi da kuma gudanar da ayyukan raya ƙasa kamar gine-gine, hanyoyi da kuma wutar lantarki. Sai dai a wata zantawa da Martaba FM Online ta yi da wasu a Najeriya, sun bayyana cewa duk da yawaitar bashin da ake karɓa, har yanzu talakawa ba su ga sauƙin rayuwa yadda ake tsammani ba.
To gaskiya dai wannan bashi da Najeriya take karɓowa daga ƙasashen waje baya amfana wa al'ummar Najeriya komai, sabida ba su san ana yi ba. Kawai dai a rubuce ne ko kuma a labarai za mu ji cewa Najeriya ta karɓi bashin dala biliyan kaza daga ƙasashen waje, wanda mu al'ummar Najeriya ba za mu ɗaga abu ɗaya da za mu ce wai da wannan bashin da aka karɓo aka amfanar da mu da wani abu ba.
To a ra'ayina dai gaskiya.
Wato gaskiya a ra'ayina wannan bashi da ake karɓuwa bai amfani, babu wani amfani da yake wa talaka da kuma 'yan Najeriya. Don a kullum a shekarar nan an karɓo bashi har sau nawa? Duk bashin da ake karɓuwa me ake yi, me ake yi da kuɗin? Ba a fitowa ma a faɗa al'umma ga abin da ake da kuɗin. Sai dai kawai kullum a dinga cewa an karɓo bashi ko an tura majalisa ta yi approving za a karɓi bashi ko wani abu. Idan ma har an karɓo ɗin, yanda zargi yake zuwa mana da kuma maganganu na hearsay online, yawanci kudancin ma Najeriya ake tura kuɗin. Ma'ana kudanci a Legas ake sa kuɗin, shi ma ba duka ba, sai dai 20%. At the end of the day za a zo a ce kuɗi ya ɓata. Ni ra'ayina gaskiya babu wani amfani, nauyi ake ɗora mana.
A nasa ɓangaren, Umar Hamisu Ƙofar Na'isa, babban daraktan ƙungiyar SETSAC mai rajin kare dimokuraɗiyya da muradan al'umma, ya bayyana cewa karɓar bashin ba laifi ba ne, matuƙar ana amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata domin ci gaban ƙasa.
Idan aka ciyo bashi aka zuba shi a fannin da bashin ne zai iya biyan kuɗinsa har ma a samu riba, da haka ba laifi ba ne. Kuma akwai dokokin da suke tafi da al'amuran Najeriya cewa kada bashin Najeriya ya haura kashi 36% na GDP ɗin Najeriya. Don haka idan za a amfani da basukan da ake ciyowa a sa su a ko fannin ilimi ko fannin ayyuka wanda za a iya samun bunƙasa tattalin arziki ta hanyar wato ciyo bashin da aka yi, to a iya ci gan shi ba laifi ba.
Sai dai ya yi gargaɗin cewa yawaitar karɓar bashin ƙasashen waje na iya sa ƙasar ta kasa dogara da kanta a fannin tattalin arziki. Ya kuma bayyana wasu hanyoyin da gwamnati za ta iya bi domin ƙarfafa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga cikin gida ba tare da dogaro da ciyo bashi ba.
Akwai hanyoyi daban-daban da gwamnati ta iya bi ba sai ta ciyo bashi ba. An janye tallafin man fetur, to amfani da wannan rarar wajen yin ayyukan da ba a buƙatar wato sai an ciyo bashi. Abu na biyu, wannan yaƙin da ake na Iran, Isra'ila da Amerika ya sa an samu ɗagawar tashin gangan man fetur, wanda Najeriya mafi dogaran kuɗin shigowarta shine harkar man fetur. To kuma yanzu an yi kasafin kuɗi akan dala 60, yanzu ana samun kusan rara kusan dala 40 ko dala 50 akan kasafin kuɗin da aka kun Najeriya tana da kuɗin da za ta iya tafi da al'amura ba tare da sai an dogara da ciyo bashi ba.
Masana tattalin arziki dai na ci gaba da gargaɗin cewa idan aka ci gaba da dogaro da bashin waje ba tare da bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga cikin gida ba, hakan zai iya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin ƙarin matsin lamba a nan gaba. Khadija Bello Waziri, Martaba FM.